Hello yana nufin barka. Kun gane ko? So hello yana nufin barka. Number two, muna da how are you? Abu guda uku ne kacal kacal aka yi wannan ku tambayar shi. How are you? Yaya kake? Ko kuma yaya kuke? Ko kuma yaya kike? In ka lura, abu uku na faɗa. Yaya kake yana nufin namiji, yaya kike yana nufin na mace, yaya kuke yana nufin jam'in mutane. So ko mutane da yawa za ka ce "How are you?" In na mace ne, za ka iya ce mata "How are you?" The same way da ka faɗa ma namiji shi ma "How are you?", yaya kake, the same thing za ka maimaita. So how are you abu ɗaya ne kawai, ko namiji ko na mace ko kuna da yawa. So ya kake, yaya kake. In na ga dama zan tsayar da bidiyon nan anan, saboda me? Kawai damuwa na ka iya wani abu ne duk bala'i ka iya wa'innan abun. In ka saving a kwakwalwanka, to wallahi na ji daɗi, falillahi alhamdu. Duk yinda ka je za ka yi amfani da shi, kuma duk yinda ka je ka faɗa a duk duniyar nan, ka je ka faɗa hello, ka ce "How are you?", a riga an san abin da kake nufi, barka ne, kuma yaya kake, ko kuma yaya kuke, ko kuma yaya kike. Kun gane ko? So just ka dinga grabbing one two one two one two one two. Kar ka damu da wani grammar da wasu vocabularies. Yanzu ba a ta wani in duk sanin vocabularies naka wai nan ne zaka je kai magana. Akwai wani yanda zaka ce ya kake, amma ka faɗa wannan turancin, wala babu wanda zai gane ma abin da kake faɗa. Ka ma raina musu hankali. Ka faɗa yanda kowa yake shine me? How are you? Yaya kake? Hello, barka. To next muna da me? Akwai number three, shine what apostrophe s, what's up ko kuma what's up. What's up, wannan yanayin Turawa ne da suke yin wannan. Wannan ba damuwar mu bane WhatsApp, amma ainihin application da muke amfani da shi na WhatsApp nan ma daga wannan aka samu sunan WhatsApp. So WhatsApp ma yana nufin mene da Turanci? Kamar ka ce kawai.